Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda a nan ne hankalin duniya yake ƙwarai da gaske, kuma mu ma a nan za mu mai da hankali domin ganin cewar mun kama maka bayanai dangane da wainar da ake tuya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk da cewar wasannin share fage sun fara gudana a sassa daban-daban a faɗin duniya, kuma dole ne mu leƙa musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da Arsenal, wanda an fafata wannan wasa. Mun ga bayanai daga sassa daban-daban, kuma za mu kama ka takaitattun bayanai dangane da yadda wannan wasa ya kasance. Za mu ji bayanai kan karawar City ita ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan, duba da cewar City ma fa abubuwa sun riga sun ɗau ɗumi, ƙungiyar tana ci gaba da murza wasanni domin ganin cewar 'yan wasan da sun kammala shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Akwai bayanai daga cikin sansanin United din ma dai kan maganin cefano sabbin 'yan wasa, Matthijs de Ligt ne da Mazraoui, duka akwai bayanai a kansu. Sansanin Arsenal din ma ba a bar su a baya ba, duba da cewar hankali ya karkata kan dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, Mikel Merino. Za mu kama ka waɗannan bayanai baki ɗaya cikin wannan tattaunawa. Kazalika idan ka kasance tare da ni, za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, Renato Sanches ne da ɗan wasa Jadon Sancho na ƙungiyar ta Manchester United, duka akwai bayanai akan su, har ma Victor Osimhen a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG. A Real Madrid zaka ji jadawalin matasan 'yan wasa da mai horaswa Carlo Ancelotti ya ɗiba domin su dangana ƙasar Amurka su karkare shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Kazalika a birnin Barcelona har yanzu dai zance bai kare ba kan Nico Williams, duba da cewar wasu rahotanni sun fara safa da marwa kan wannan dan wasa dangane da hukuncin da yanke kan makomarsa. Za mu dubi waɗannan bayanai. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ma akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman bayan jika musu aiki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic ta yi, duka dai a shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Idan ka kasance tare da ni, kafin mu dangana cikin wannan tattauna ƙwarai da gaske, dole mu taka burki a wannan mataki dan ina da gagarumin labari. Nura Wailare shine mutumin da muka ji bayani a baya bayan nan dangane da karuwa da aka samu a gidansa a daidai wannan lokaci. Bayan nan Ibrahim Dawakin Dakata, shi ma wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, turakin ƙungiyar kuma jakadan ƙungiyar na gida da waje ƙwarai da gaske, shi ma lalube ni ya tabbatar min da cewa mai ɗakinsa shi ma ƙwarai da gaske ta sauka, kuma ɗa namiji aka samu a daidai wannan lokaci. Kuma ya jaddada min cewa wannan yaro an masa mai suna na aka saka masa sunan yaron Nazir shi ma ƙwarai ku da gaske. Wannan labari ni kana da na da shiru kafin ya ƙara jaddada min bayani, na ce masha Allahu, Allah ya raya wannan yaro, Allah ya albarkace shi, Allah ya masa albarka, Allah kuma ya ɗayi bashi, Allah ya raya cikin addinin musulunci, Allah ya albarkaci rayuwarsa baki ɗaya. Saboda fa gagarumin labari ne wannan ƙwarai da gaske a shafin kura, dan ya ce ya ga alama Barcelona suna so su ɗauke ni, gwanda ai duk yanda za a yi domin ganin cewar an ɗaure ni. Nace to yanzu kan na ɗaure ƙwarai da gaske, dan ni ma yanzu kam ɗan gida ne. Ba ma wani sauran dogon jawabi da ya rage ko kuma wani abu gabaki ɗaya wannan mataki. Ibrahim Dawakin Dakata ya riga gama zancen, dan ya ce zai lalubi shugaban magoya baya, ga masa zai lalubi sarkin yaƙin Real Madrid, duka ya ba su labarin cewar ga abin da aka samu. To a daidai wannan lokaci sai dai mu ce a taya mu murna yanzu kan gaba ɗaya har da ni, dan yanzu kan duk inda aka ce mai suna na ne, ni ma na shiga cikin jadawalin wanda za a taya murna. Amma dai bayani guda ɗaya shine dole mu yi addu'a Allah ya albarkaci wannan yaro, Allah ya raya cikin addinin musulunci, Allah kuma ya sa ya rayuwa mai kyau, rayuwa mai albarka wanda kowa zai ci ribarsa, musamman iyayensa wanda suka haife shi a daidai wannan lokaci. Ibrahim Dawakin Dakata, muna taya kamar ni kuma ina godiya 100% da wannan karrama da aka mun a gidanka, aka mun mai suna ƙwarai da gaske. Dole mu nemo kuɗin rago ba dole bai zama bai kama ba ko da minti guda a daidai wannan lokaci. Amma dai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki, mu faro bayanan yau ne fa sun yi tsaya ne ga muku, shi yasa ba za ku ganni ba. Kwarai ku da gaske ne fa sun yi tsaya. Za mu tsallake waɗannan bayanai, za mu kai ƙaransu wajen uban domar Real Madrid. Ƙwarai ku da gaske za mu kawo ƙaransu, ka san yadda za ka yi da su. Bai kamata ana ɗauke min wuta ba ko na minti ɗaya, wanda ka san yadda za ka yi da ni, saboda kullum a dinga gani na bayanai zama da cewa suna nan daram dam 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 kawai, babu wani ɓata lokaci. Amma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Ƙwarai ku da gaske a sansanin United sun murza leda da ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal. Na ce an doke su a shafin TikTok, manya ya ce wannan maganan banza ne, su ma ai sun samu nasara a bugun da kasi mai tsaron gida da aka ci. Amma sakamakon wasan nawa da nawa aka tashi? An tashi 2-1, an doke Manchester United bayan ƙwallon da Rasmus Højlund ya zira.
Amma ba za mu mai da hankali kan sakamakon ba, don wasannin share fage ba maganar sakamako ake ba. Kawai dai idan mai horaswa ya nuna cewa akwai damuwa ne, shine mafi akasarin lokuta muke duba wannan wasa. Amma mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag, bayan karkare wannan wasa, ya bayyana cewa tabbas ya gamsu da rawar da 'yan wasansa suka taka a wannan wasa. Dama ba maganar sakamako bane, akwai ɓangarori da mai horaswa yake duba domin ganin irin ci gaba da tawagarsa suka samu. Kuma Ten Hag ya bayyana cewa ya ga wannan ƙwarai da gaske a tattare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan wasa da suka fafata. Ba a nan ma matsalar yake ba fa. Magoya bayan Real Madrid suna ta dariya, musamman Abdul Madrid duniya na ƙungiyar ta Real Madrid, wai ba su sayi Leny Yoro ba, sun tsira kaza da kaza da kaza saboda ya samu rauni a wannan wasa. Ai ba laifinsa ba ne raunin da ya samu, kuma ba wai wannan yana nufin saboda ba shi da nagarta ba ne. Kun san waye Leny Yoro kuwa? Ni na daɗe ma ban ji dan wasan baya da ya fito duniyar ƙwallon kafa ake zuga shi kamar da ake zuga Leny Yoro nan ba. Ban ji wani mutum ɗaya ya kushe wannan yaron ba. Shekaransa 18, kakan wasa guda ɗaya kacal buga, amma kowaye ne zai zo ce maka yaron nan ya iya ƙwallo, saboda yana ɗauke da dukkan abubuwan da ake buƙatar ɗan wasa na baya na zamani ya kasance yana ɗauke da waɗannan abubuwa. Leny Yoro haƙuri ne kawai idan magoya bayan Manchester United suka ɗan bashi lokaci, ba za su yi nadama ba, saboda zai taka rawa fiye da yadda suke tsammani idan ka dubi lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Amma a wannan mataki, shi da Rasmus Højlund da ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka sun samu rauni a wannan karawa, wanda tabbas Ten Hag ya bayyana cewa sai nan da awa 24 za mu samu bayani daga bakin ƙungiyar ta Manchester United bayan an binciki 'yan wasan, an duba lafiyarsu a na'urori daban-daban, kafin mu samu tabbaci shin yaya ne lokaci da za su ɗauka suna jinya. Wannan da ya tabbatar maka da cewa har yanzu kamar akwai ɗan matsalolin raunuka a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Dan kakan da ta gabata abin da suka fi gwagwarmaya da shi kenan, rauni kullum, yau wannan ya tafi, gobe wancan ya dawo, haka aka yi ta gwagwarmaya. To Ten Hag kamar da ya bayyana kafin wannan wasa ce sun shawo kan wannan lamura, sun inganta ɗakin wato lafiya na cikin ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai gashi Leny Yoro da ɗan wasa Rasmus Højlund na ƙungiyar sun samu rauni a daidai wannan gabar. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Na ga wasu matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman Harry Amass ɗin nan. Harry Amass ɗin nan na ga yaron ya iya ƙwallo sosai, kuma nan ba uku yake bugawa. In an yi kansa ana ƙoƙarin karɓan ƙwallo, yadda ka san ba shi aka zo neman ƙwallon a wurinsa ba. Hankalinsa baya tashi ko na minti guda. Ko sun sake samu wani Kobbie Mainoo ne kam. Yaron ko tsoro ba ji ba, ba jin tsoron kowa, gani yake kawai lokacinsa ne yanzu, tunda ya samu lokaci kawai ya nuna iyakar iyawansa. To ko dai ba za a sayi namba ukun nan ba ne ba kam. Na ga wani shi ma Koile ɗin nan, dan yaron shi ma na ga iya ƙwallo ƙwarai da gaske. Dama kawai suke buƙata a filin wasa domin ganin cewa sun tabbatar da ingancinsu da nagartansu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Amma da alama mai horaswa Erik ten Hag zai ba su lokaci. Amma wa ya kalli Andre Onana? Kai, Onana jan wuya ne. Ka manta ka Onana ya tura ƙwallaye, Onana ya buga ƙwallo da kafansa. Wani abun ma da yi da ka gani ka san tsiya ne, amma Andre Onana Andre Onana ne kawai, na gaya maka billahi lazi. Hankalinsa a kwance ma ke shuka wasu tsiya. Baya ma damuwa. Amma bari mu jira mu gani. Da alama dai kwarin gwiwarsa kawai ya dawo ne, musamman bayan rawar da ya taka ƙarshen kakar wasan da ta gabata ƙungiyar ta Manchester United. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai zan ga maka bayani guda ɗaya shine tabbas 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ana buƙatar ƙarin 'yan wasan baya, ko shakka babu gaskiya. Ana buƙatar ƙarin 'yan wasan baya ƙwarai da gaske, musamman idan ka dubi raunin da Leny Yoro ya samu shi karan kansa a daidai wannan lokaci. Kuma bayan fitan da Leny Yoro daga wannan wasa, in ka lura, ko da yake ba kowa ba ne kalli wasan, amma in ka lura zaka ga yanayin yadda ƙungiyar take fita. Ka san akwai abin da ake kira highline a turanci, domin ganin cewa 'yan wasa sun matsa gaba domin su tallafa wajen kai hari. Kungiyar ta Manchester United ta rage wannan abu sosai saboda babu Leny Yoro, ba Lisandro Martinez. Ku dage ku ce fano Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda tabbas an bayyana cewa Matthijs de Ligt dan wasa ne wanda Manchester United ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a ranar Lahadin da ta gabata, musamman kan wannan dan wasa Matthijs de Ligt da kuma dan wasa Mazraoui na ƙungiyar ta Bayern Munich. Duka jerin 'yan wasa ne wanda aka bayyana cewa tattaunawa tana ci gaba da gudana, kuma suna dakon ba'asi daga bakin ƙungiyoyin guda biyu domin ganin cewa sun san ga inda makomarsa ta sauya. Shi dai Mazraoui makomarsa ta ƙare ne ga baki ɗaya akan ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka. Da yiwuwar kuma Aaron Wan-Bissaka a wannan mataki, a cikin rahotannin da suke fitowa, zai dangana West Ham United a wannan mako da zamu shiga.
Dan wasa wato Mazraoui, an bayyana cewar tuni ya kulle yarjejeniyar gashin kai tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kontraginsa shekaru nawa da kuma kuɗaɗen albashi da za a biya shi. Kuma ana ganin cewar makon da za a shiga zai kasance babban mako ne a sansanin ƙungiyar ta Manchester United, musamman wajen shige da ficen 'yan wasa a cikin ƙungiyar. Dan an bayyana cewar ƙungiyar tana aiki dangane da abubuwa da dama, tana buƙatar cefanar da wasu, tana buƙatar cefano wasu, saboda tana hango cewa watan Agusta yana dab da zuwa. To a wannan wata na Agusta a nan ne riga za ta jike, kakan wasa zai kama, kuma dole ne su san shin ga inda aka ta sauya domin ganin cewa sun inganta tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Matthijs de Ligt tare da ɗan wasa wato Manuel Ugarte duka za su dawo daga hutun wasannin ƙasashe da suka tafi a wannan mako da muka kama. Ranar Litinin ɗin nan za su da atisayi. Kwarai ku da gaske. To da yiwuwar dawowansu shine zai ƙara ta'azzara bayanin da ya shafi ƙungiyoyin su domin ganin cewa sun dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance sansanin Bayern Munich da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Duba da cewar 'yan wasan guda biyu sun murzale da a gasar cin kofin Euro da kuma gasar cin kofin Copa America da aka murza. Kafin mu tsallake ƙungiyar ta Manchester United dai, an bayyana cewar United ta kulle yarjejeniyar fam miliyan ko ce euro miliyan, ko ce ta kulle yarjejeniya kawai dan ba a faɗi kuɗin ba. An ce ta kulle yarjejeniya ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kan ɗan wasa Jadon Sancho. Amma Sancho ba shi ba ne ɗan wasan da ƙungiyar ta wato PSG ta mai da hankali a kansa a wannan mataki. Kasan suna zawacin da za a yi du sun buƙaci Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, duka dai suna nan suna fafatuka, ga Nico Williams yanzu da suka taso a gaba. To shi yasa aka bayyana cewa ba shi ba ne ɗan wasan da suka fi mai da hankali a kai. Amma duk da haka akwai yarjejeniyar. United ka san nawa take so? Euro miliyan 60 take buƙata kan Jadon Sancho kuma yanzu, saboda sun ga PSG sun shigo su ba. Dabara ne yayi, wayo ne, ni ban ga laifin sa ba. In suna da kuɗin su baka kawai su ɗauka. Amma dai an bayyana cewa da 'yan kwanaki masu zuwa United za ta yanke hukunci kan shin wai menene za ta yi da ɗan wasa Jadon Sancho na ƙungiyar ta Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewa yanzu hankalin PSG ya fi karkata akan ganin ta karkare kammala cefano Joao Neves a wannan mako da zamu shiga. Joao Neves dai ɗan wasa ne wanda a halin yanzu an bayyana cewa shi kam akalar makomarsa ta sauya ne akan ɗan wasa Renato Sanches, wanda har yanzu bai kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica dangane da sauya sheka zuwa ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar ba. Shi ma Desire Doue ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ta PSG take dakon hukuncin da ɗan wasan zai yanke. Duba da cewar akwai sauran aiki a gabansa shi ma dangane da cefano shi da za a yi, tunda Bayern Munich tana nan ƙwarai da gaske idan ka dubi lissafin yadda yake. A sansanin ƙungiyar ta PSG, kafin mu koma Arsenal su ma mu ji bayanai dangane da ƙungiyar dai ta Manchester wato PSG ka afwan, an bayyana cewar ƙungiya ce wanda ta tabbatar da cewa har yanzu bayani kan Victor Osimhen babu ci gaba. Yanda muka sani sun taka birkin nan, haka birkin yake a take har yanzu, babu wani sauyi da aka samu ko na minti guda. Dan wasan yana son dangana PSG, amma kuɗin fansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli take buƙata da kuma ta buƙaci a sanya Kangin Lee a cikin wannan yarjejeniya shine abin da yake taka ƙungiyar ta PSG birki dangane da Victor Osimhen. Kamar da bayanai suka nuna, ba za su iya biyan kuɗin fansa ba, ba za kuma su saka ɗan wasa Kangin Lee a cikin wannan yarjejeniya ba. Allah ya kyauta lamarin dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kafin Basho da safe zo ce ba haka ba. Kazalika sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal a wannan mataki, musamman bayan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san me na gani ne? Ƙungiyar ta Arsenal ta ma fi zama daidai daidaitanta ɓangaren hari da suka kai a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din, naga an samu ci gaba sosai. Kuma Jesus ne ba, Jesus ne kawai ya dawo ne, ina ga maka Jesus ɗin nan muna rina shi, amma jan wuya ne in ga maka. Dan shi kansa Arteta shi da kansa sai da ya faɗa ce Jesus ya dawo ne da niyyan cimma wasu buruka da sanya a gabansa a daidai wannan lokaci a wannan kakan wasa, kuma ya dawo ne akan ganiyarsa. Ka ƙwallon da ya zira a ragan Onana ne, ƙwallo ta cuna ga maka ƙwarai da gaske, duk da akwai satar gida. Ai mun gani akwai satar gidan, baya mu gani ba ne. Yawa sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya kira da naje ƙwallo, ni kuma da kai na ya zafi, ban san ya kai ban kira shi ba. Wataƙila dai zan lalibe shi insha Allah ranar Litinin domin mu ga yadda abubuwa za su kasance. Amma a wannan mataki mu dangana shagon ana ruwa Herbal Medicine kafin mu da mu karkare ta a sansanin Arsenal, mu ci gaba da duba sauran bayanai da muke ɗauke da su.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya ƙare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki dai mu dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal, mu ci gaba da duba bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar, tunda fa tabbas na bayyana maka cewar ɗan wasa Gabriel Jesus, kamar da Arteta tabbatar, ya da kan ganiyarsa saboda ya taɓa zare a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Gabriel Martinelli ma dai da alama bai zo da wasa ba a wannan kakar gaskiya. Na ga Martinelli ya so ya dawo wasan da ɗan zafin sa, kuma da yake ya samu yara ne, ƙwallon da ya zira gaskiya yara ya samu. Ɗauka ɗaya kawai musu ya nuna musu gogewa da kwana biyu a harkar shi kenan. Ya tura ƙwallon kawai ya wuce su kan Onana an kara ma buga ƙwallon an wurga an wuce wajen. Ya bar Onana ya tashi kawai na ta hayaniya, na ta hayaniya, na ta hayaniya. Amma dai za mu zuba ido mu gani dangane da ƙungiyar, duk da na ga shi ma wato Maharazu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bai tashi fitowa ba sai da aka doke ƙungiyar a wasan da suka murza wasan share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal yayi alkawarin cewa zai ba da dama mai kyau wa ɗan wasa Ethan Nwaneri, saboda ɗan wasan ya cancanci damar da ta dace domin ya taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kwarai ku da gaske ana ta korafin cewar matasan 'yan wasa suna barin Arsenal suna guduwa kaza kaza wa mutuwa da gaskiya wannan ɗan wasan kasan kuma bayani na gaskiya shine ko menene yake faruwa. Abu ɗaya da ba a isa a ƙaryata ba shine in ɗan wasa ya cancanci dama, don in kai matashin ɗan dole sai ka nuna wani abu da kake tattare da shi na musamman kafin masu roso su baka dama. Dan ba an kawo su ne su dinga ba da dama matasa, an kawo su ne domin ganin cewa sun samu nasara. Kawai shine bayanin. Ethan Nwaneri ya nuna Mikel Arteta karar a fili cewa yana da abin da zai ba wa tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne idan aka ba shi dama, shi yasa har ya fara wannan hasashe na cewar ɗan wasan zai samu ƙarin lokacin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a kakan wasa mai kama.
Yaron ya iya ƙwallo ƙwarai da gaske. Shine saro ƙwallon da Jesus ya zira, in dai ba na manta ba. Ya saro ta da kyau, Jesus ya zira ta a ragar ƙungiyar ta Manchester United. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Riccardo Calafiori ya kammala wato gwajin lafiyarsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wani maganar sanya hannu akan contract duka ya komai da ya riga da ya kammala. Ina gani makon nan da za mu kama, wataƙila Litinin ko Talata zuwa Laraba dai haka, za mu ji bayani daga bakin ƙungiyar ta Arsenal a hukumance kan kammala cefanin ɗan wasa Riccardo Calafiori. Tunda Calafiori ya kammala, to ina ne hankalin Arsenal zai koma a wannan mataki? Na kwana biyu ina magana kan wato ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. A wannan mataki ma dai bayani kan Mikel Merino ba su kare ba ƙwarai da gaske. Dan an bayyana cewa wannan mako da muka kama shine makon da Arsenal za ta mai da hankali tuƙuru domin ganin cewa ta kammala ɗauko ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Mikel Arteta an bayyana cewa yana matuƙar son wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske, kuma Arsenal tana mataki mai kyau wajen ganin cewa ta ce farin wannan ɗan wasa a cewar rahotanni da suke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar. Amma dai an bayyana cewa ko kaɗan ba Arsenal ba ne kaɗai take zawarcin wannan ɗan wasa, kuma ita ma ƙungiyar ta Arsenal ba shi kaɗai ba ne a cikin jadawalin jerin 'yan wasa da take buƙatar saya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar da bayanan suka nuna. To kaga kuwa Mikel Merino sai yayi da gaske kenan, sai ya haɗa da addu'o'i gaskiya. Dan ƙungiyar ta Arsenal fa tabbas da alama ba shi kaɗai ne ɗan wasan da ta lissafa, tunda mun ji bayanai daga sassa daban-daban kan 'yan wasan tsakiya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take tsauci. Har da Martin Zubimendi shi ma yana cikin lissafin, Joao Neves ma a wani mataki har da shi ƙwarai da gaske. Amma bari dai mu zuba ido wannan makon mu ga yadda lamura za su kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal tun da ƙarshen mako ake ranar Lahadi ne ƙwarai da gaske. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ku ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya kwantar da hankalinsa shi ba. Yau ya daina ɗaga murya da jijiyoyin wuya yana ɗura a shari'a yana ta wasu, duk wannan ba shi ba ne rayuwa. Ya ku ga masa ya kwantar da hankalinsa. Kwarai ku da gaske, shugaban magoya bayan Arsenal duk da abubuwa suna bashi takaici, amma duk da haka hankalinsa a kwance ke. Yawwa, sun yi sa mai faci ma ba su daga hankalinsa ba duk da ba a ce fano Victor Gyökeres ba. Nuruddin ma dai yayi shiru duk da shi azumin yake buƙata, amma bari mu zuba ido mu gani. A sansanin Real Madrid dai tawagar 'yan wasa matasa aka ɗiba da dama suka dangana ƙasar Amurka domin shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Kwarai ku da gaske, na ga 'yan wasa da dama har da wani sunan Sawai Tasa ina ga maka. Alvaro Rodriguez shi ma ɗan wasan da ya fito ya ɓace bayan zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, ga Mario Martin wanda ya murzale da aka kana ta gabata in ba kuskure nake ba, Nico Paz, akwai Palacios da suka ɗauka, Jacobo Ramon shi ma har da shi aka tafi wannan sansani a ƙasar Amurka domin ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta shirya tunkarar kakar wasa mai zuwa, ga kuma Juan wato Martinez wanda shi ma ba a bar shi a baya ba, duka ne sun bi tawagar ƙungiyar ta Real Madrid sun dangana wannan sansanin atisaye domin ganin cewar sun gamsar sun kuma taka rawar gani shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Mu dangana shagon Bala Special Suya a wannan mataki, idan muka dawo sai mu dora da bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid insha Allah.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je Za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki na rayuwa, mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Antonio Rudiger ya dawo. Thibaut Courtois shi ma har da shi aka tafi wannan sansani. Luka Modric duka sun dawo shirin tunkaran kakar wasa mai kama, dan duka da su aka tafi. Har ma da Arda Güler, ƙwarai ko da gaske matashin ɗan wasan ya dawo, kuma shi ma tabbas ɗan wasa ne wanda ya jaddada cewar a cikin rahotanni da suka fito daga majiya mai tushe ba shi da shirin dangana wata ƙungiya. Bayer Leverkusen ita ce ƙungiyar da take ƙoƙarin riƙe wuta domin ganin cewa ta ɗauki Arda Güler daga ƙungiyar ta Real Madrid, amma dai bayanai sun tabbatar da cewa babu wani magana da ya shafi Arda Güler da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Abin da ya sani guda ɗaya kawai shine Real Madrid yake son buga wasa a kakan wasa mai kama, kuma a Real Madrid zai zauna domin ganin cewa ya ci gaba da kare bajin da take gaban rigansa, kamar da bayanai daga sansanin ƙungiyar suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma Vinicius Junior tare da Rodrigo ana sa ran cewa za su haɗe daga sansanin ƙungiyar Real Madrid nan ba da jimawa ba, dan su kan ma suna ƙasar Amurka. An bayyana cewa Rodrigo ne ma shi da kansa yanzu yake son taka wasa a wasan hamayya na El Clasico da za a murza tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wasan da za a fafata a wato can ƙasar Amurka. Vinicius Junior naga an sanya wani tauraro haka akan sunansa wanda ya nuna cewa daga baya zai zo. Eder Militao shi ma an sanya wannan tare da Rodrigo gaba ɗaya, wanda nan ba da jima ba duka za su haɗe da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Amurka domin ganin cewa sun kammala shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Amma babu sunan Kylian Mbappe a cikin wannan lissafi gaba ɗaya. Babu sunansa ba ko na minti guda, kai nuna maka cewar ba zai ma je ba kenan. Shi yana nan kawai a ƙasar Sifaniya zai dawo domin ganin cewar ya shirya tunkarin kakar wasa mai kama. Bari mu zuba ido akan lamarin mu ga yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Dan Mbappen ka an bashi motarsa a wato sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, BMW 17, ƙwarai ko da gaske an bashi wannan mota, mota ne shahararriya fitacciya kamar yadda kake gani. Abin da zai baka mamaki shine irin motar da wato shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez yake ja kenan. Saboda Kylian Mbappe ba shi da lasisin da zai iya jan mota a ƙasar Sifaniya, an bayyana cewar ɗan wasan zai iya shiga kujerarsa ta baya kawai ya ba wa motan umarni ya ce ta kai shi gida, za ta kai shi ko ta kai shi sansanin atisa ko ta kai shi duk inda yake son zuwa a ƙasar Sifaniya. Ba wani ma dogon magana, ka gane cewar kawai turawan nan sun riga sun mana nisa kenan. Billahi lazi kujeran ba zai shiga zaune, shi dai zai bada umarni wa motar ne kawai za ta kai shi duk inda yake son zuwa, saboda ba shi da takardar izini da lasisin jan mota a ƙasar Sifaniya aka ba shi wannan motar. Allah ne ya kyauta lamarin kawai, na gaba yayi gaba ne fa, na baya sai labari kawai na ga maka, billahi lazi. Amma Mbappe ya riga mana nisa a daidai wannan lokaci da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid duka wanda suka dangana ƙasar Amurka a wannan mataki. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta Real Madrid ta kammala kulla dukkan wani yarjejeniya da ake buƙata kan dan wasa Ferland Mendy a cikin sansanin ƙungiyar. Wasu ƴan ƙananan ƙananan bayanai ne kawai ake ƙoƙarin kammala su domin ganin cewar dan wasan ya sanya hannu akan wannan sabon contract nasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta danka masa a wannan mataki. Tattauna tana ci gaba da gudana domin sabunta kontragin dan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar Real Madrid shi ma a cikin rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Carvajal, Ferland Mendy da ɗan wasa Toma Luka Modric duka sun sabunta kontragin su a Real Madrid, amma duk sabunta shi dai gwanda Ferland Mendy ina ga za a bashi shekara 3 zuwa 4 haka, ko an bashi shekara 4 zuwa 3 ne kazance shekara 3 ne da ƙarin daman shekara guda. Shi Carvajal dama shekara guda ne mun sani. Kamar Luka Modric kenan, wanda tabbas sun san lokaci kaɗan ya rage musu kafin su yi adawo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kazalika an bayyana cewa Real Madrid ta mai da hankalinta ne yanzu akan yadda za a yi ta cibino Trent Alexander-Arnold tare da ɗan wasa Alphonso Davies cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a shekara ta 2025. Ina gaya muku, a bayan Liverpool suna gani kamar wasa ne. Trent ɗin nan Madrid sun zuba masa ido yayi yawa. Ina ganin sa shi da Jude Bellingham kullum a ƙasar Amurka suna shuka tsiyarsu. Billahi lati. Amma Madrid sun sake jikinsu. Wai Madrid da Liverpool kun sake jikinku na kallo.
Allah ya kyauta lamarin kawai shine abin da zamu ce a wannan mataki dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ma Real Madrid ɗin baki ɗaya. Kafin mu bar ƙasar Spaniya, dole mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da ba Jamilu da Koriya ce suna son ɗan wasa Endrick a yadda yake, shi ma Ibrahim Dawakin Dakata mun tattauna ƙwarai da shi dangane da wannan ɗan wasa wato Endrick, wanda fa tabbas idan har ya inganta wasansa kamar da na faɗa, akwai riban da zai ci ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar Real Madrid, saboda ƙungiya ne wanda ta san ba da damammaki wa 'yan wasan gaba ta hanyar da ya dace. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kafin shugaban magoya baya turo a kama ni gobe da safe. Ko shi ko menene sunansa da Nura Wailar, wanda ya ce Barcelona ta raka, ina ganin sa a TikTok. Ai billahi lazi na ga maka TikTok da daɗi, billahi lazi TikTok ɗin nan ana tafka muhawara ƙwarai da gaske. A nan nake barin 'yan Manchester City ai suna ta fafutuka da mutane kan jerin 'yan wasansu da kuma yunkurin jerin ƙungiyoyi na ganin sun lashe kofuna. Shi yasa menene sunansa a wai su yake saka ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United a gaba saboda Umar Barada. Amma dai mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, wanda an bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona ta karɓi tayin euro miliyan 65 daga wata ƙungiya a ƙasar Saudi Arabia kan ɗan wasa Rafinha. Euro miliyan 65 ne tayin. Amma ba a nan bayani ya tsaya ba. Wasu rahotanni sun ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ne take son ɗaukan wannan ɗan wasa. An bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona idan ta cefanar da ɗan wasa Rafinha akan euro miliyan 65 ɗin za ta ci riba. Za ma ta samu kuɗi fiye da wanda ta biya domin ganin cewa sun cefano shi da farko. Amma bayani shine saboda sun biya kuɗin ne sau biyu, ba wai biya ɗaya suka yi dangane da ɗan wasa Rafinha wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United ba. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona wai ƙari take so. Kuɗin euro miliyan 65 ɗin bai gamsar da ita ba. Tana son a ƙara kuɗin ne domin ganin cewa sun cefanar da wannan ɗan wasa. Amma shi Rafinha kullum bayanin da yake ƙara jaddadawa shine yana son zama a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ana ganin cewar da yiwuwar idan har ya ga Nico Williams tare da Dani Olmo sun zo sansanin ƙungiyar ta Barcelona, to ba zai iya saddakarwa ya haƙura domin ganin cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ko kuma wata ƙungiya da take zaurcinsa a wannan mataki. Amma a halin yanzu da ake, dan wasan ko na minti guda ba shi da wani shiri na ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za su yi cewar wannan Rafinha bakin ciki ke musu ba. Billahi lazi, amma ban ga maka gaskiya, Rafinha kai. Na kalli rahoton nan, mun ɗan yi musu da wasu a dangane da ɗan wasan. Suna cewa Rafinha kan me amfanin sa a cefanar da shi. Nace kai, ƙarshen kakan da ta gabata a raɗin Allah ya ƙoƙari. Dan da muka duba jadawalin ƙwallaye da kuma tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo a wasannin da ya buga gabaki ɗaya, yana da tallafi da ƙwallon da ya bayar aka zira guda 13. Ya zira ƙwallaye 10 a dukkan gasanni, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 13. Kuma shine ɗan wasan da ya zira ƙwallaye uku a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG cikin ƙwallaye da ƙungiyar ta wato Barcelona ta zira a wannan raga na ƙungiyar ta PSG. Yana da muhimmanci. Amma yanzu haka idan muka dubi tawagar Barcelona, shin wani gurbi za a saka shi? Lamine Yamal ya riga ci wurinsa, ko kakan da ta gabata ƙarshen kakar ma 10 yake buga, shi yasa wannan bala'in da yi. To, Barcelona ta dangana ƙasar Amurka. An ɗebi 'yan wasa gaba ɗaya, matasan 'yan wasa duka an kwashe su. Na ga yadda aka ɗebi duka jerin 'yan wasan, musamman su Pau Victor da Casado, Ilkay Gundogan shi ma tare da ɗan wasa Julius Kounde da kuma Rafinha shi karan kansa. Ana sa ran cewar su ma za su haɗe tare da tawagar ƙungiyar nan ba da jima ba a can ƙasar Amurka. Za mu zuba ido mu ga yadda wannan lamari zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, tunda fa tabbas an riga an kwashi jerin 'yan wasan da lissafo. Lamine Yamal shi ma babu sunansa, da ya nuna maka cewa ba zai je wannan ƙasa ba kenan ta Amurka, tunda kwana 10 ne. Za a je a dawo ne kawai, shi kam a zo a same shi a ƙasar wato Sifaniya yana dakon ƙungiyar. Amma an bayyana cewar Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bai bi ƙungiyar sun dangana ƙasar Amurka ba saboda yana dakon hukuncin da ɗan wasa Nico Williams zai yanke dangane da makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Bayan na ga wannan rahoto, ina ci gaba da bincike na irin nake to bari dai mu jira mu gani. Sai ga rahotanni da suka fito daga wasu majiyoyi suna bayyana cewa ɗan wasa ya riga, wato Nico Williams ɗin, ya riga yanke hukunci kan makomarsa gabaki ɗaya. Ya ga mutanen da suke kusa da shi, musamman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club wanda ya kasance yayansa, Inaki Williams. Kwarai da gaske, Inaki Williams shine aka bayyana cewa ya riga ya sani hukuncin da ɗan wasan yanke a wannan mataki kan makomarsa. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Nico Williams ɗin a daidai wannan lokaci akwai alƙawarin da ya ɗauka wannan yaya nasa, wato Inaki Williams, kan makomarsa. Ya masa alƙawarin cewa zai zauna aƙalla ko da na shekara guda ne Athletic Club, ya murza leda a wannan ƙungiya kuma su taka leda tare a gasar cin kofin Europa, kafin ya yanke hukunci kan Makomarsa kamar da bayanai suka nuna. Kwarai ko da gaske, an bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana so ta kammala komi ne kan Nico Williams kafin ta mai da hankali kan cefano ɗan wasa Dani Olmo a daidai wannan lokaci. Saboda suna tattaunawa ne kai tsaye da ɗan wasa Dani Olmo a kowane lokaci, har ma a yammacin Lahadi an bayyana cewa sun gana da ɗan wasa Nico Williams, wato Dani Olmo, domin su jaddada masa aniyar su dangane da yunkurin su na ganin cewa sun cefano shi. Kamar da bayanai suka tabbatar kenan. An bayyana cewar ɗan wasa Nico Williams ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a ranar Lahadin nan da ta gabata. To, ɗan wasan a wannan mataki dai an bayyana cewar ga abin yadda yake zuwa yake dawowa. Amma Gerard Moreno, wanda ya kasance yana da majiyansa mai tushe a ƙasar Sifaniya da ma ƙungiyar ta Barcelona, ya bayyana cewar duk maganan banza ne wani bayani da ake na cewar ya yanke hukunci. Abin da zai faɗa guda ɗaya kawai shine Rio Lahadi ne, ko in ce jiya Lahadi ne. Ranar Lahadi kuma ba kowane rahoto aka cika samu a duk matakin da ake buƙata ba. Rahoto ne kawai wanda yake zuwa yake dawowa, amma idan sati ta kama a nan ne za mu ji bayani a hukumance kan wannan ɗan wasa da makomarsa. Wannan bayani ya tara ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, na sani ƙwarai da gaske. Baban gida Dida a kwantar mu dai jira makon nan ta kama tukuna mu ga yadda abin zai kasance. PSG ne suka dagula wannan lissafin gaba ɗaya. Ni na sani PSG ne gaba ɗaya suka dagula lissafin. Sun ga kuɗi, yaro ya ga kuɗi sai ya ruɗe. Kwarai kuwa, Athletic Club ko da a ce PSG ba su ba da tuntuni sun sallamar da yaron, sun rabu da shi yayi tafiyansa, kowa ma ya huta a rabu shikenan. Amma tun da PSG ta so hankalin sa ya rubu shikenan, sai Athletic Club ta yi amfani da wannan dama yanzu take ƙoƙarin gamsar da shi ya zauna. Kai, abin da yana da takaici ƙwarai da gaske. Nan ko shi karan kansa Ibrahim Dawakin Dakata sai da ya ce muku wannan yaron ya je Barcelona shine rufin asiri, ya manta da maganan kuɗi, ya je Barcelona ya taka wasa. Yanzu ne yake ƙoƙarin haɗa suna wa kansa a duniyar ƙwallo. Shugaban buga bayan Barcelona bana a kwantar, mu zuba ido mu gani. Ahmad na ƙasar Algeria, mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Baba ya faida muna ganin abin da mu zuba ido ƙwarai da gaske. Muhammad Idrisa ma na ga fito a wannan mataki duba da cewar kungiyarsa ta Barcelona tana ci gaba da aiki. Amma fa idan ba a ɗauki ɗan wasa Nico Williams ba, an bayyana cewar Dani Olmo shine mutumin da za su ci gaba da yunkuri domin ganin cewar sun cefano shi a wannan mataki. Za mu ci gaba da zuba ido dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da wannan ɗan wasa. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda Manchester City ta sha kashi a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan da ci 2-3 a wannan wasa da suka fafata. Duka dai wasanni ne share fage, to Allah ba wani maganar daga hankali. Shi a waisu dan tsabaragin tsiya bai gaya min sakamakon wasan da suka buga su Manchester City ba, sai ya saka Manchester United a gaba yana ta maganar masu Umar Barada, masu Umar Barada. Kuma sai a ce muku masu Savio a yin haka ne, tunda kun siyi Savio daga Girona ai, duk da cewar Manchester City ne take da mallakin Girona mun sani. Yawa ba sai saukai ba, kawai dai an haɗa abin da aka haɗa ne aka tura shi daga wannan ƙungiyar ya koma wancan. Sosai ma kuwa mun sani ai, in gaskiya kake so ka ce min kuma da kuka sayi Savio an doke ku, amma sai ka ga min sai ka shiru abinka. Sai da naje na bincika abuna ne na gani. A to shine dai za mu ci gaba da zuba ido dangane da ƙungiyar ta Manchester City, wanda ita ma fa babu wani bayani da ya shafi maganar kasuwar 'yan wasa sai dai makomar Ederson ne, wanda ya ce wai shi ya bar komai a hannun Ubangijin da ya halicce shi. Ubangijin da ya halicce shi shine ya san ƙungiyar da zai buga wasa a kakan wasa mai zuwa. Ka gane cewa akwai sauran rikici kenan. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool an bayyana cewa ta yi watsi da tayin farko da aka yi domin ganin cewa sun ce fanar dan wasa Wataru Endo na ƙungiyar ta Liverpool. An bayyana cewa dai wannan tayi ya zo ne daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille, amma akwai jerin kungiyoyi da ƙasar Jamus da suke da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Endo Wataru na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ƙasar Lahadi ne, babu wasu bayanai na ga maka, bayanan kawai jifa jifa ne. Dan ma dini din ma ina da bala'i irin nawa ne, shi yasa bani da haƙuri. Wasu abubuwan dole dole sai na binciko, saboda kada ya zama ne cewar ka kasa kunne ka saurari bayani kan ƙungiyar ka baka ji ba a daidai wannan lokaci a wannan shafi na kurra. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea a wannan matakin da ake. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mai horas da ita Enzo Maresca bayan ya sha kashi sun ji wuya, ina ga maka, sai zo bayyana cewar aifa dan wasa Cole Palmer, Conor Gallagher da Marc Cucurella za su dawo fagen atisaye a sansanin ƙungiyar ta wato Chelsea a ranar 6 ga watan Agusta, lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a ranar 11 ga watan Agusta shekara ta 2024 da muke ciki. Ya ce fa duk wannan hayaniyar da ake kawai kumanta. Kwarai ku da gaske, duk bayanin da ake yi na cewar Manchester Chelsea ta sha gwagwarmaya, Chelsea ana dukanta, Chelsea kaza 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 kaza, ya bayyana cewar ma abin da ya sa ya tilasta mai tsaron raga ke ɗirka ƙwallo sama shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea 'yan wasanta ana tare su a bani da kyau.
To baka da 'yan wasan da suka shirya irin wannan aikin kuma sai ka ce za ka yi. Yana ruwa fa, billahi lazi yana ruwa. Amma duk da haka ce shi ba ruwansa. Billahi lazi yana da tabbacin tawagarsa za su shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, wasan su na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai, Allah sarki, bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. A yanzu dai ba mu ga alaman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta shirya tunkaran Manchester City ba. City da irin shirye-shiryen da suke da kwana 2 da suka yi suna bin ƙwallo tare, kowa ya san ɗan uwansa. In ka ce za ka shirya tunkaran wannan ƙungiya kai tsaye, ka san cewar dai kai ma faɗan maganan kake so kawai a yi. Ƙwarai ko maganan kake so, amma za mu zuba ido mu gani. Wannan 'yan wasan bayan idan ba su fahimci abin da suke so su yi ba, akwai damuwa. Tsakiyar fili idan ba Conor Gallagher ɗan wasa wato Cole Palmer bane da akwai damuwa ƙwarai da gaske. Da masu waye ne masu ran a Chelsea kamar da aka zo ga maganar zarkul Nicolas Jackson. Nicolas Jackson yana tare da su waye. A to ku je fa no Philip Jorgensen ɗin ma mai tsaron raga ku kawo. Mu dai namu kallo kawai idan kakan wasa ta kama. Allah ya kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da za mu ci gaba da bibiyan ƙungiyar domin ganin cewa ba a barka a baya ba. Mun kawo maka dukkan wani bayani da ya shafi maganin kasuwar musanyar 'yan wasa, yunkurin ƙungiyar na ganin cewa ta ce fano sabbin 'yan wasa. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a kuna kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.